Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau wani application na kawo mana mai matuƙar sauƙi, wanda insha Allah wannan application ɗin zaka iya amfani da shi ma wurin samun kuɗi, kamar yadda ka gani tun a title na wannan bidiyo. Duba da zamanin da muke ciki, za a ga idan wani shagali ya tashi kamar ɗaurin aure, suna, walima da dai sauransu, za ka ga ana haɗa musu invitations, wanda yanzu mostly mutane ma sun fi yin na online, wato wanda za a yi shi dingiyawa a social media, ba kowa ne ma yake ya rarraba a hannu ba. To shine na kawo mana wani application mai matuƙar muhimmanci wanda zai baka dama ka haɗa wa'annan invitation ɗin masu matuƙar kyau kamar kaya a kwamfuta. Domin ganin wannan application, daure ka biyo mu har ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo. Kamar kullum ɗan uwa, da Allah kada ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ko kuma ka manta baka danna mana subscribe ba, to muna roƙon alfarmar da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa, ka zaɓi all, domin samun irin waɗannan bidiyon namu daga zarar mun ɗora sai ka zo ka kalla. Mun gode. Application ɗin da za mu yi amfani da shi shine wannan. Za ka iya zuwa Play Store ka yi downloading nashi, ko kuma ka duba description na wannan bidiyo, na aje maka link ɗin shi. Bayan ka yi downloading na application ɗin, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, sai ka ba shi dama. Farkon fuskar da application ɗin zai nuno ma shine wannan, wanda nan tun a sama za ka ga sun ɗan fara baka wasu damammaki ne za ka fara iya rubuta wasu abubuwa. Amma mu kai tsaye kawai kan bidiyon ya cika tsawo, kawai za mu zarce a nan ƙasa za ka ga an sa create invitation, to kawai sai kai click a wurin. Da zarar ka yi click, idan ka duba tun a nan ma za ka ga wani background da application ɗin ya baka mai matuƙar kyau, wanda za ka iya amfani da shi ka haɗa invitation wanda zai ƙayatar sosai da sosai. Misali ma mu ƙaddara idan ka ga wannan background ɗin bai ma ba, idan ka duba daga nan sama application ɗin za a ga an sa cards. Kana yin click a gurin, kaga ya kawo ka gurin background ne nan kala-kala. Ka gan su, sai ka zaɓi wanda ya ma. Ka ga wanda suka sa yanzu, to za ka ga nan ga sunan ne kala-kala, sai ka zaɓi wanda ya maka masu matuƙar kyau. Kuma za ka gani, a gani har da na landscape, wato na kwance. Ya danganta da ra'ayinka wanda ka fi so. Idan na tsaye za ka zaɓa ko na kwance, kawai dai ka zaɓa. Misali mu yanzu ka ga mun ɗau wannan. Bayan ka zaɓi background ɗin da ya ma, idan wancan bai maka ba, daga nan gefe a hannun daman ka nan ƙasa za ka ga inda aka sa text, sai ka click a gurin idan kana so ka rubuta wani abu. Ga "You are highly invited", bari mai amfani da ita kawai, sai ka ce OK. Da zarar ka duba nan za ka ga text ɗin ya fito. Idan ka duba nan ga wasu TT nan guda biyu. Shi amfanin wannan T ɗin shine in kana so ka sake font size, wato ka sake character wannan rubutun. Kaga nan za ka ga character ne masu matuƙar kyau kuma da yawa, sai ka zaɓi wanda ya maka, ya danganta da yanayin ra'ayinka. Shi kuma wannan T ɗin ta sama in za ka yi edit ne, amma mu yayi ba sai mun yi edit ba, kawai za mu bar shi haka. Idan kuma bayan nan kana so ka ƙara wani text ɗin, misali "to the wedding ceremony", sai ka ƙara yin click akan wannan T ɗin, sai ka rubuta abin da kake so. Okay, "to the wedding ceremony", sai kai OK. Idan kai haka, shi ma za ka iya zuwa kai amfani da wannan T ɗin ka sake mai duk character da ka ga taimaka, ya danganta da wanda kake so, sai ka zaɓa. Saboda in ka duba za ka gan su ga sunan characters ne masu matuƙar kyau da yawa kuma. A gani, ita kuma wannan amfanin plus plus ɗin in za ka ƙaro mai size kenan, wannan kuma in za ka rage. Ba sai ba tare da mun cika bidiyon ba, bari in mana a taƙaice bayanin waɗannan icons ɗin. Shi kuma wannan sticker ce wanda za ka iya zuwa ka ɗauko. In ka duba nan dai na wedding invitation ne, sai ka zaɓi wanda ya maka. Duk wanda ka ɗauka sai ka zo ka saita shi iyakar yanda kake so a inda za ka sa shi, ko ka rage mai girma ko kuma ka sa shi. Misali bari mu sa shi a nan. Shi kuma wannan yana nufin in za ka je ka ɗauki wata magana ce, kamar ba sai ka rubuta ba, kawai sai ka sa a gurin. Idan kuma ka duba nan apply changes, wanda shi in kai wannan to haka yana nufin ka gama, kawai da ƙasa ma za ka ga an sa maka saves. Shi kuma wannan preview ne, za ka zo ka ga ya katin naka yake tun kafin kai saving. Shi kuma wannan share, kamar idan tare daga nan kana so kai ma wani Sharing kamar as JPEG ko kuma as format ɗin da kake so. Shi kuma wannan na ƙasan dama text ne, tuntuni mun riga mun yi amfanin shi. Zarar ka gama invitation ɗinka, kawai sai kai click a save, sai ka ce OK. In ka duba za ka ga yana saving. To da zarar ka duba a nan ƙasa, za ka ga wannan invitation ɗin da muka haɗa yanzu, duk da yake ba mu gama shi ba saboda kan bidiyon ya cika tsawo, za ka ga har ya tafi gallery na wayarka, wanda da za ka je ka duba a can kawai kai tsaye za ka gan shi a nan. Taƙaice wannan shine ƙarshen wannan bidiyo akan wannan application. Ina fata ka ji daɗin wannan bidiyo. A bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu kawo muku kuma yanda ake haɗa na animation, wato wanda zaka ga biro ya fito yana rubutawa ko biro da hannu. To insha Allahu za mu kawo muku yanda zaka haɗa wannan a wayarka. Kawai kai dai ka biyo mu a wannan channel. Mun gode.